Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ruwa cikin cokali, kashi na biyu. Buɗar bakin Sumi sai ta ce, "Wallahi dai mama ke jin tsoron Allah. Ki daina nuna bambanci a tsakanin 'ya'ya. Dama ina san kin tsane ni saboda ni ban yi aure ina kawo miki abin duniya ba. Kuma ki biya ni kuɗin tuwona da jikan ke cinye." Ta faɗa cike da tsiwa. Ran mama ne ya ɓaci ta ce, "Idan na biyo zuciya sai ne miki baki Sumayya, amma ki bi duniya a sannu. Ni mahaifiya yake ɗaga murya kina magana da ni kamar da yake magana da sa'aki? Ke kullum ba za ki gane annabi ya ba ku ba? Kuna manta matsayin mahaifiya da ɗawainiyar da ta yi da ku." Mama ta faɗa tana ɗaukan 400 ta silla wa Sumi ta ce, "Ga kuɗin tuwon naki nan." Babu kunya ta ɗauka ta shige bedroom. Don faɗan da mama ta yi ma ko a jikinta wai an tsikar kakkausa. Ko mama mun ta zauna da bas har ta duk yana mata ƙuna. Sadiya ta ce, "Mama, ki yi haƙuri da halayyar Sumi. Wallahi ko maka ɗan ba ta ɗaukan abin da ake faɗa mata." Mama ta ce, "To ya zan yi da ita Halima? Ai haƙuri ya zama dole. In ba haka ba halayyar Sumi sai ta saka zuciyata ta buga. Dama an ce ƙarshen duniya kuyanga za ta haifi uwar gijiyarta, kuma gashi nan alamomi sun fara bayyana. Tunda za ki ga 'ya'ya suna yi wa iyayensu abu kamar dai su ne iyayen." Sadiya ta ce Allah ya shirye ta ya ganar da ita. Zainab mama irin abin da Nasiru yake yi mata ta yi, amma mama ta dakatar da ita, hakan ya sa Sadiya ta shiga kuka tana cewa, "Mama, wai me saka ba za a warware min matsalolina ba? Shikenan ni aga zan ci gaba da rayuwa. Ga matsalar miji ga ta dangin miji, ƙannansa sun raina ni, mahaifiyarsa ba ta ƙaunata. Wallahi mama da Khalifa da babu abin da ya tare musu ba sa son yaran nan. Kamar wanda agola ne shi ba ɗan gidan ba." A daidai nan baba ya dawo daga masallaci zai wuce turakarsa. Ya fara jin tashin magana. Da ya ƙarasa jikin ƙofar sai ya saurara, ta haka ya gane muryar Sadiya ce, sai dai ba ya iya gane me take cewa. A fusace ban kaɗa labulan sai ku ya fara tozali da ruwan hawayen Sadiya. Gaban sa ya yanke ya faɗi. Mamako sosai ta shiga ɗimuwa na ganin sa babu zato babu tsammani. Sadiya ko jikinta ne ya ɗauki karkarwa. Baba idanu ya kankance yana yatsa na fuska. Ya shigo ɗakin da takalman ƙafarsa bai cire ba, saboda tsabar ɓacin rai ya tsaya yana bin Sadiya da kallo, tare da jefa mata wani mugun kallo a harzuƙe ya ce, "Uban me yake yi a gida Sadiya? Ko Nasiru ne ya mutu?" Ya faɗa yana jiran jin ba'asi. Sadiya a zuciyarta ta ce, "Ni da zai mutu ma da na huta da wannan halin da nake ciki. In ban da rashin kwanciyar hankali a ce mace tana jin tamkar da mutuwa mijinta yi." A fili kuma ta buɗe baki cike da ladabi ta ce, "A'a baba, yana nan lafiya ƙalau. Dama zuwa ne na kawo muku ne." Saurin katse ta yi da faɗin, "Sadiya, me yasa yake da tada zaune tsaye ne wai? Akan me na sayar da akuya za ta dawo tana cinye min danga? Haki ɗauko ƙafa ki taho, ga ki ga ɗanki wuni guda car." Ya faɗa yana mai da kallonsa kan mama. Ya jefa mata tambayar ta hanyar faɗin, "Kukan ubin me take yi?" Mama inda inda take yi, sai ya katse ta da faɗin, "Ba magana nake yi miki ba? Ko wani sabon munafunci ne hallau? Kika saka yarinyar nan a gaba kina mata tambayar munafunci. So yake ki kashe mata aure ta dawo ta zauna a gida? Na samu na kawar da ita, ina ƙoƙarin kawar da sauran ƴan uwanta, amma ke kina nema ki ji kamun aiki? To wallahi duk ranar da auren yarinyar nan ya mutu, ki kuka da kanki." Ya faɗa yana nuna mama da yatsa. Mama kai ta sunkuyar, ya ƙara kallon Sadiya ya ce, "Kukan me yake yi?" Sadiya ta ce, "Wallahi baba ko kaɗan ba na jin daɗin gidan Nasir, kawai yana ta gana min azaba da gasa min aya a hannu." Katse ta yi ta hanyar dakatar da ita. Ya buɗe baki a faɗace ce, "Ke ban da rashin hankali wani shegin ya ce miki aljanna tana samuwa da sauƙi, ko ana neman ta ta daɗi? To ki buɗe kunnuwanki ki je. Nasiru ko yankan naman jikinki yake yana ci ɗanye, ba zan taɓa ganin laifinsa ba, saboda rage min aiki yayi. Duk wanda zai auri ‘yarka ya rage ma ɗawainiya da ita, to haƙiƙa ya game maka komai a rayuwa. Ki zauna a ɗakin ki duk rantsi, ɗan uwanki ga su nan barkatai. Banda maganin farin jini babu abin da nake ɗirka musu ko sa samu miji ma." Tun da ya fara magana kanta a sunkuye, kuka kawai take yi. Shi kuma Khalifa sai buɗe plate ɗin da ya cinye tuwon yake. Sai da ya numfasa ya ce, "Ki tashi kan sawunki ki koma ɗakin mijinki." Da ta amsa masa tana tashi tsaye, ta ɗauki Khalifa ko hannu bata wanke masa ba, haka ta saba shi a baya. Sai na siya maka wani ya fashewa a ciki, ta nufi bayan ƙofa, ta ɗauki takalmin da kyar ta iya farta. "Na tafi mama." Mama kuwa kai kawai ta shiga gida mata. Raba gefen baban ta ta fito. Duk abin nan da ake yi Sumi tana jin su. Zaune take a tsakiyar bedroom ɗin ta yi ɗaiɗai da ƙafafuwa. Tana cin doya da ƙwai, wanda wani saurayi da ta haɗu da shi a hanyar dawowarta daga makaranta. Daga ya tsire ta yana tambayar sunanta da kwatancen gidansu, shi kenan sai ta ce ya siya mata. Dama tana ta tunanin cin ɗumamen tuwon da ta ajiye. Ya siya mata ta saka a jaka, bayan ta kwatanta masa gidan nasu. Dama tana da abin da za ta ci, amma ta kafa tijara. Sai da mama ta biya ta kuɗin ɗumamen tuwon da aka ba ‘yar uwarta, Khalifa, saboda rashin mutunci. Tana fita tsakar gidan, baba ya fara sababi yana faɗin, "Sauran ga kin kwaso min kafafunki a kwana kusa, kin dawo min gidan nan. Idan ba dubiya ko na gagarumin dalili ba, Ya faɗa yana ɗaga murya. Hakan ne an karar da mutanen gidan zuwan Sadiya, don lokacin da ta zo kowa yana ɗaki, amma yanzu kowa ya san ta zo. Mama Mulki da take zaune a ɗakin ta tana cin garin kwaki da siga. Jin furcin baba ta sheƙe da dariya ta ce, "Wato yadda ake tunƙaho ta samu miji wasu ba su samu ba, ita ce ake wa kashedin dawowa gida. A yi dai mu gani in dusa tana hura wuta." Da yake mijin ma ɗan tijara ne, ba wani mai hannu da shuni ba ne. Da mai kuɗi ne in sau 20 za ta zo gidan, ai ba za a gaji da ita ba, saboda an san nauyi za ta rage in ta zo. Amma da aka san talaka ne mijin, ita ma Allah ba ku mu samu shi, ai gashi nan da tsakar rana ana kora ta. Ta faɗa tana dariya. Aisha da take danna waya bata ce mata komai ba. A can tsakar gida Sadiya ta jiyo ta ce, "Baba, dan Allah ka bani in an yi la'asar rana ta yi sanyi sai in tafi. Amma rana a buɗe kuma wallahi gori yake yi min. Duk ran da na koma gida da wuri, bare yau da tsakar rana." Baba ya ce, "Ya miki gori ba gori ba, ba mijinki ba ne? In baki sani baki sani, baki da gidan da yafi gidan mijinki." Haka ta juya ta tsaya a zaure ta goge hawayen, duk da kowa yana ganin ta zai gane ta yi kuka. Gashi baba ya ƙi barin ta zauna a gidan ma, bare ta ɗan yi zance nauyin zuciyarta ya ragu. Baba ko har bayan ta ya bi, sai da ya zo har ƙofar gida ya tsaya, ya hange ta ta kama hanyar gidanta. Duk da akwai tazara sosai daga gidansa zuwa gidan nata. Cikin gida ya koma, ya ƙara zuwa ɗakin Mama Talatu, ya ƙara kora mata kashedi, sannan ya buɗe ɗakinsa. Ruwa ya ɗauka tare da awararsa ya zauna ya shiga ci. A zuciyarsa yana faɗin, in ban da abin Sadiya ke da Allah ya dube ki a haihuwar fari ya baki ɗa namiji, yanzu wannan yaron yana tasowa bakin huta ba? Zai ke ɗaukan ɗawainiyar ki? Ni ba gashi nan ba sai mata rigis nake haifa? A ɓangaren Sadiya, tunda ta kama hanya take ta zancen zuci, ta san yau sai dai ta toshe kunnuwanta. Dan Nasir sai ya yanka mata baƙaƙen maganganu, ya faɗa wa iyayenta maganar da take so sa mata rai. Kwata-kwata bai san darajar mutane ba. Gaba ɗaya ta gaji, da haka ta ƙaraso unguwar tasu. Tana shawo kunna gidan nata sai ga Nasir a bayan mashin za su wuce ta. Da alama daga gidan yake, amma kallo ɗaya musu ita da Khalifa ya ɗauke kai. Tamkar bai san su ba. Kai tamkar ma babu wata alaƙa a tsakaninsu. A nata ganin koya ita bai nuna ya san ta ba, ai ya nuna ya san ɗansa tunda jininsa ne. Duk da ta san ɗan nasa ma ba wani son sa yake ba. Haka ta daure ta ci gaba da tafiya ga zafin rana. Jikinta tana jin yadda gumi yake zuba a bayanta, da rigarta ta jike. Da yake a ƙofar gidan nata akwai matattakala guda biyu, wanda sai ka taka sannan zaka buɗe ƙofar gidan. Har sai da ta taka matattakalar, tana tsaye a kai ta buɗe jakar ta purse, wacce mukulli ne kaɗai a ciki. Ta zaro mukullin tana shirin saka mukullin ta buɗe jamlock ɗin, amma sai ta ga wani abu a jikin ƙofar wanda ya matuƙar bata mamaki. Fitowarsa kenan daga wanka, jikinsa ɗaure da tawul, yana tsane ruwan da ke jikin kwantaccen gashin kansa. Ƙarasuwa ya tsakiyar ɗakin har lokacin yana goge gashin kan nasa. Gaban madubi ya ƙarasa, ya shiga shafa wa fatarsa mayukan da suka dace da ita, mayukan da suke jibge da turarruka akan madubin da muka an buɗe shago. Ibrahim kenan, da ɗaya tilo a wajen Alhaji Sale, wanda yake kira da Dadi, da kuma a wajen Hajiya Fati, wacce yake kira da Momi. Fari ne dogo, sannan ba siriri ba ne, faffaɗa ne mai walwar kwantaccen gashin kai. Yana da manyan idanu wanda suka ƙawata da zara-zaren gashin ido da gashin gira. Yana da ƙaramin baki, pink lips, sai dai ba shi da hayaniya. Ɗan gata ne na ajin ƙarshe a wajen iyayensa. Mahaifinsa babban ɗan kasuwa ne kuma tsohon ɗan siyasa. Iyayen Ibrahim suna matuƙar son sa, ba sa son ɓacin ransa, sai dai ba shi da mata, hatta budurwa ma ba shi da ita. Tun da ya dawo daga ƙasar Amerika da ya kammala karatunsa yake kula da kamfanonin mahaifinsa. Burin iyayensa yanzu su ga ya yi aure domin su ga sun samu jika. Kasancewa shi kaɗai Allah ya ba su. Sai da ya gama shiryawa tsaf ya saka fararen wando da riga, sai dai rigar tana da dogon hannu. Kayan sun yi matuƙar amsar jikinsa. Ya ƙara komawa gaban madubi ya taje gashin. Ya kwantar da shi da brush comb. Turaruka ya sake fesawa kafin ya ɗauko wayoyinsa da jakarsa da zai tafi kamfani. Kasancewar Dadi ya ce za su fita da wuri, akwai baƙi da za su yi yau, za a tattauna akan wasu kaya. Wai sai duba sai ya ƙarfe 9, hakan ya bashi tabbacin ya sha barci bayan komawarsa da gari ya waye. Ganin miss call ɗin Dadi a ransa ya ce, "To fa, Dadi ina ga ya fita ma ya bani." Ya faɗa yana ɗauko takalminsa a wajen takalma ya saka. Ya shiga sakowa daga matattakalan benen a hankali cikin nutsuwa. Ibrahim mutum ne natsatse kuma yana da ibada. Yana baro part ɗinsa direct part ɗin Dadi ya nufa. Sai dai ya samu babu kowa sai ƙarar AC da TV a falon. Fitowa ya nufi part ɗin Momi da sallama ya tura ƙofar falon. Sai dai babu kowa sai mai aiki tana goge-goge. Cike da girmamawa ta shiga gaishe da shi ya amsa, ko kallon inda take bai yi ba. Amma dai a muryarsa da ta saurara babu wulaƙanci. Kuma kowa ya san shi ko a bayan idanunsa suna yabansa domin ya san daraja da muhimmancin ɗan adam. Sai da ya je tsakiyar tangamiman falon ya zauna a kujera mai zaman mutum biyu ya ce, "Ina Momi na?" Dakatawa ta da goge-gogen ta ce, "Yanzu ta haura sama."
Iska ya hurar daga bakinsa ya ce, "Ki mata magana, bana son haurawa sama." Aladabci ta amsa masa, tana tahowa za ta yi wa Hajiya Fati magana. Gani yana danna waya ta saci kallonsa, a ran da tana kisa cewa tabbas duk macen da ta sami Ibrahim a matsayin miji, hakika ta dace. Kusan tare suka sauko da Hajiyar lokacin yana waya da Daɗi. Mummy ta ƙaraso ta zauna a kusa da shi. Har ya gama waya ya kashe yana kallon ta da murmushi a saman fuskar sa ya ce, "Ina kwana, Mummy na?" Dariya ta tana masa kallo mai cike da ƙauna irin na uwa da ɗa, ta ce, "Ka manta da asuba ma da kuka dawo daga masallaci ka gaishe da ni?" Ta faɗa tana dariya mai bayyana haƙora. Shi ma murmushin yayi ya ce, "To Mummy, ko sau nawa ɗaya gaishe da mahaifiyarsa ai ba wani abu ba ne." Kai ta gyaɗa masa da ce, "Me zaka ce?" Fuska shagwaɓe ya ce, "Ni ba na jin yunwa tunda kuka riga ni karyawa." Mummy ta ce, "To Ma'azzam rigimamme. Ai kai tunda sarkin bacci ne, waye zai jira ka yunwa ta masa lahani?" Daɗin kamar ya ce za ku fita gajiya da yi maka waya, ya ce in ka tashi ka bi shi. Ina ɗan yatsa na fuska ya ce, "Yanzu na kira shi ya ce yana kamfanin siminti. Kin san bakin nan da za a yi magana da su ba ƙaramin kaya za su siya ba." Haka suka ci gaba da tattaunawa. Ta zubo masa abinci ya zauna a kafin ya ci ba wanda yawa ba. Dama dankali ne da waina kwai. Sai shayi da ya sha shi ma kaɗan. Bayan ya gama ya mata sallama, ta yi masa addu'a ya fito riƙe da jakar da wayoyinsa. Ya samu an wanke gaba ɗaya motocin da suke wajen, an goge sai sheƙi suke. Direba da sauri ya matso ya karɓi jakar ya saka a baya. Yana gaishe da shi, da girmamawa ya amsa. Da kansa ya buɗe bayan ya shiga, ya zauna. Direban ya rufe masa murfin. Ya shiga ya tada motar. Mai gadi ya wangale masa tangame mai gate ɗin suka fita. Yana ɗaga musu hannu, ya mayar da ƙofar ya rufe. Sun haura titi suna tafiya sai karatun Alƙur'ani da yake tashi a ciki, wanda duk direbobin sun sani. Idan Ibrahim ne a mota ba a kunna masa waƙa. Sun kusan ƙarasawa kamfanin inda direban ya gangara gefen titi, kasancewa ba a farkon bakin titi kamfanin yake ba sai an gangara. Gangarawa da direban ya fara tafiya kaɗan, akwai wani wuri da ruwa ya ɗan taru, da yake wajen daga gefen car wash ne, da alama ruwan wajen ne ya ɗan gangaro. Wasu ‘yan mata guda biyu sun taho, ɗaya tana ɗaga wannan napep hannu. Direban cikin rashin sani ta ta shiga cikin ruwa, sai ruwan nan ya fantsala, bai masauki a ko'ina ba sai a jikin ‘yan matan nan guda biyu. Farar ita ruwan kawai ya fallatsan mata ne a jikin takalminta ne, inda ita kuma baka gaba ɗaya ruwan ya ɓata mata rigar jikinta. Direban ne cikin nuna rashin jin daɗin abin da ya ce, "Subhanallah." Ibrahim da yake danna waya ya ɗago, shi sai lokacin ma ya ga abin da yake faruwa, amma sai ya rasa ma me zai ce. A waje kuwa Aliya ce cike da masifa, ta dankar wani ashar mai gunna ta yi, tana kallon motar ranta yana matuƙar ɓaci, ta ce, "Wannan daga gani ‘yan Allah ya baku mu samu ne, wato kariyar masu cin arziki. Dan babu yanda za a yi wanda ya taka arziki ya san darajar wannan kyakkyawan motar ya saka ta a cikin wannan cabalbalin." Ta faɗa tana kama ƙugunta. Yayin da direban ya yi fakin a gefe, yana neman izinin Ibrahim akan ya fita ya ba su haƙuri. Ibrahim ne ya ce, "Sai ka kula, ga Daɗi yana ta kira na tun ina gida. Gashi ka zo ka gani wannan duk ta cika wa mutane kunne da hayaniya." Da to ya amsa, ita kuma Aliya kasancewa ba ta ganin su. Da yake glass ɗin baki ne an sa tinted, ba ta ganin wanda yake cikin motar. Jidda wacce take kallon rigar jikinta yadda ruwan nan ya ɓata. Fuska ta ɓata ba tare ta ce komai ba. Tana tunanin da za ta koma gida ta sauya kaya saboda duk sun jiƙe. Kuma gashi makarantar fa za su je, exam za su shiga. Direban yana fitowa tun kafin ya buɗe baki Aliya ta fara zagin sa tana cewa, "Ai dama na san sai dai direba wanda ba a gaji arziki ba kuma ba a san darajar kuɗi ba. Shi yasa kake zindima wannan kyakkyawan mota a cikin ruwa mara kyau. Da a ce ma kuɗi ne zaka biya ni ladan ɓata min takalmin da kai ba haka ba. To yanzu dai na san haƙuri ka fito ka bani. Kuma wallahi ina so ka sani ko zaka tafi tsirara sai ka biya ni diyar ɓata min takalmi." Ta faɗa tana ɗaga jijiyoyin wuya. Shi kuma direba ya dage sai bata haƙuri yake yi kamar zai ara baki. Ya ce, "Haba baiwa Allah. Yanzu ki kalli ‘yar uwarki, ita ce aka yi wa abin da ya cancanci a bata haƙuri. Kalli yadda aka ɓata mata jiki. Amma ke da ruwan ma kaɗan ne ɗan taɓa miki takalmi ke wannan abin?" Jidda ganin suna hayaniya ta ce, "Kai Aliya, don Allah ki yi haƙuri mana. Kin zauna kina ta ɗaga jijiyoyin wuya akan wannan abin kanka." Hannu ta ɗaga wa Jidda ta ce, "Dalla malama rufe mutane baki. Ana magana waɗanda suka san ciwon kansu akan haƙi, aiki ba kyasa baki ba. Ni idan ni ya ɓata wa kaya kamar yadda ya ɓata miki da tuni na sharara masa mari." Da sauri direban ya kai hannu ya dafe kuma ta tamkar dai an mare shi. Jidda kuma nan da ni ta ji babu daɗi, jin an ce mata bata san ciwon kanta ba. Kuma daman ta san za a rana wai an saci zanin mahaukaciya. Aliya ce ta ɗaga hannu ta miƙa wa mutumin akan ya bata kuɗi. 200n da ta rage ya fito da ita ya miƙa wa Jidda yana cewa, "Baiwa Allah, ki karɓa ki siyo mu ki wanke kayan da na ɓata miki." Kafin ya kai kuɗin saitin Jidda, Aliya ta saka hannu ta warce tana cewa, "Matsiyaci, wai 200. To na karɓe, dama an ce sata a gidan ɓarawo rance ce, kuma raba arne da makami ibada ne." Ta ce tana saka kuɗin a jaka hannunta. Jidda ce ta buɗe baki ta ce, "Bawan Allah, da baka wahalar da kanka wajen bayar da kuɗinka ba. Da ka bari za su maka amfani, amma ka ɗauka ka bayar. Kuma ai kowane ɗan adam ajizi ne.
Sannan yana iya yin laifi. Kai direban ya shiga gidawa jin magana hankali da hikima. Duk abin da ake yi, Ibrahim yana kallon su ta gilas daga cikin motar. Ya yaba da hankali da nutsuwar Jidda, sannan ya lura da ta san daraja da muhimmancin ɗan adam kamar yadda shi ma ya sani. Aliya ku ta wuce Jidda tana aika mata harara. A inda da za ta wuce ta saka hannu ta dake bayan motar. Napep take tsayarwa amma bai tsaya ba, hakan ya saka ta tsallaka titin ta koma ɗayan ɓangaren. A nata tunanin ta tafi ta bar Jidda, dan ba za ta jura sai ta jira ta ta koma gida ta sauya kaya ba. Ba ma wannan ba. Ita a rayuwa ta tsana take tafiya da Jidda, kasancewar Jidda baka kuma mummuna. A zahiri Jidda ba ta da wani kyau. Baka ce, tana da faɗin fuska, sannan tana da matsakaicin tsawo. Tana da manyan idanu, sai dai hancin ta gajere ne kuma mai faɗi. Saɓanin Aliya da take fara tas kyakkyawa ajin farko. Tana da tsayi sannan tana da doguwar fuska, dogon hanci wanda ake wa laƙabi da kamar biro. Duk wani abu da ya danganci kyau Aliya tana da shi. Wannan dalilin ne ma ya saka take ganin ta cire tutar da sai ta zaɓi miji ta darje. Miji ma na nuna wa sa'a mai hannu da shuni, wanda take ganin ko da ɓarawo ne in dai yana da kuɗi kuma yana da kyau. To fa ta ga mijin aure dan shine zaɓi kuma burinta. Tana daga can inda ta tsallaka tana hango direban nan da yake ta faman ba Jidda haƙuri. Kafin ya juya zai je ya shiga mota. Ita ma Jidda tana ta ƙoƙarin tafiya. Aliya a zuciyarta ta ce, "Ka ji da shi ciwon ajali a ɗan yatsa. Tunda dai ka gama shiga mutane ai ka san inda dare ya maka. Baka san cewa wannan baƙan mummuna da ita da bula duk ɗaya muke ganin sa ba. Ni ma nan da ka gani kantara ta haɗa ni tafiya da ita. Saboda kan nan nawa dusa ce ko in ce fanko ne, babu komai a ciki. Ko fihin ban sani ba wanda zan rubuta a exam ɗin da za mu. Shi yasa ma nake so mu tafi tare da ita, tana rubutawa ina kwafi. Dama ita take goya ni a kowace exam," ta faɗa tana ɗan taɓe baki, tare da duba agogon da yake hannunta. Ibrahim ko da sauri ya sa hannu ya buɗe ƙofar ya fito lokacin Jidda ta fara tafiya. Yana zuro ƙafafunsa farare tas da suke cikin baƙin takalmi mai yatsa. Aliya tun daga tsallaken titin da take, ta hangi an buɗe bayan haɗaɗɗiyar motar, wannan wacce ta gama yi wa direban motar ɗiban albarka. Mamaki haɗe da al'ajabi suka haɗe suka cunkushe wa ƙwaƙwalwarta, wani irin bugawa ƙirjinta ya da ƙarfi. Lokaci guda zuciyarta ta aiko mata da wani saƙon tambaya kamar haka. Dama akwai wani a cikin motar ba direba ba ne kaɗai? Ki nema mallakin motar ne wannan ya fito? Ta tambaya, kwata-kwata ta gagara ƙifta idanunta, don gani take idan ta ƙifta tamkar wanda take hangowa ɓacewa zai yi. Ibrahim kuwa lokacin da ya fito Jidda ta ɗan yi masa nisa, domin ta saka gabanta can tana ta zuba sauri. Sannan shi bai ma san sunanta ba, abu ɗaya kawai ya sani shine saboda ita ya fito daga motar. Direban ne ya buɗe ya fito. Cikin hanzari ya gewayo inda Ibrahim ɗin yake, cike da girmamawa ya ce, "Yallaɓai, kana buƙatar wani abu ne?" Ɗan shiru ya kafin daga bisani ya ce, "Kawai na ga baka kyauta wa yarinyar can ba ne, kuma na ga ita ko uffan bata ce maka ba." Cike da alhini direban ya ce, "Wallahi yallaɓai ta san darajar mutane. Duk da na yi abin ne cikin rashin sani, kuma dama ɗan adam ajizi ne. Amma sai na ji ko kaɗan ban kyauta mata ba." Iska ya huro daga bakinsa yana sanya haƙorin gaba na bakinsa, yana datse leɓensa na ƙasa. Idanu ya mayar hanyar da Jidda ta yi. Yana iya hango gidan da ta shiga daga can gefe, wasu gidaje a jere. Sai ya ɗan jujjuya kamar mai neman wani abu, sai kuma ya kama ƙofar zai shige mota. Aliya kuwa da take jin dukkan motsinsa tamkar da bugun zuciyarta yake, hakan ya saka ta fara tunanin ita yake nema. Bata yi ƙasa a gwiwa ba, ta fara ƙoƙarin tsallakowa. Garin sauri har wata mota ta kusa kwashe mata ƙafafu, amma hankalinta ya yi gaba. Tana fatan wannan mai kuɗin ya zama cikar burinta da kuma mafarkinta da na mahaifiyarta. Dan yanzu ne take ganin za ta cika burin kyawun da Allah ya bata. Garin sauri harɗewa take yi, sai ga ta ƙaraso wajen a 360. Ibrahim ya ja ƙofa yana shirin rufewa, dan direban ta ne ya shige mazaunin direba. Kawai sai ya ga mace kamar an jefo ta, tana zuwa ta kama hannun ƙofar mota ta ce, "Gani." Cike da mamaki yake binta da kallon rashin fahimta. Kunnuwansa suna dawo masa da sautin furucin da ta yi ɗazu. Tun daga kan ashar da kuma cin mutuncin da ta yi wa direbansa. Cike da takaici ya ce, "Wa yake neman ki?" Inda inda ta fara jin tambayar da ya mata. Rai ya haɗe ya ce, "Da Allah matsa zan rufe ƙofa ta." Da baya ta ja, tana jin ƙamshin turarensa na masu ajiya kaure ko ina na mashaƙar numfashinta. Ba ma wannan ba, tsananin kyau da fari da yake da shi, gashi kuma a gefe ɗaya ɗan gayu ne, wannan ne abin da ya ɗan fara a zuciyarta. Tana jin ina ma wannan ya zama mallakinta, tabbas da ta huta. Babu ita babu kukan muni ko talaucin miji. Dan ta raɗa wa zuciyarta wannan shine mijin da ake kan yayi, kuma shine wanda za a yi ta yayi har abada. Yana gama rufe ƙofar ya ba direba umarnin su tafi. Jan motar direban ya suka ƙarasa ƙofar tafkekin gate ɗin kamfanin. Yana zuwa ya danna hon, aka buɗe musu. Ya cilla hancin mota cikin gate ɗin. Aliya da take tsaye a wajen kamar an dasa ta, idanunta ƙur akan motar da take sheƙi, tana ɗaukan irin sabunta. Har suka shiga bata ɗauke idanunta ba. Sai da ta ga an rufo gate ɗin, sannan ne ta dawo hayyacinta.
Wata nan nauyin ajiyar zuciya ta sauke, tana rayawa a zuciyarta cewa tabbas idan da rai da rabo ta ci alwashin mallaka wannan kyakkyawar halittar, inda kuma take ganin za ta huta. Domin mutum ta auri wannan, ta yi bankwana da wata kalma wai wahala ko rashin kuɗi. Idanu ta limshe tana hango kyakkyawan farin hannunsa mai ɗaure da tsadaddan agogo a idon zuciyarta. Tana iya hango inda kwantaccen gashin hannun yake a jikin hannun, yanayin fata kaɗai tamkar wanda ba a Najeriya yake rayuwa ba. Bata san lokacin da wani murmushi ya sabuce mata ba, don har ta fara hango irin soyayya da kulawar da za ta samu idan suka mallaki juna a matsayin ma'aurata. Duk da kuwa lokacin da ta ƙarasa gida da sallama ta shiga, amma maimakon Umma ta amsa mata, sai ta yi mata banza. Sai da ta yi sau uku amma Umma ko ɗaguwa ba ta kalle ta ba, bare ta saka ran za ta amsa mata. Hakan ya saka cikin sanyin jiki ta shiga gidan tare da nufa ɗakin nasu don ta sauya kayan. Ta san matuƙar ta tsaya jiran sai Umma ta amsa mata sallama, to har rana ta faɗi ba za ta samu haka ba. Gashi kuma tana so ta je kar a shiga jarabawa. Tana shiga ɗakin ta nufi wajen jakar kayanta, da kyar ta ɗauko wata doguwar riga a tamfar roba ta saka, duk a tamfar ta koɗe, amma a haka ta saka, saboda duk kayan nata idan Abba ya ɗinka musu, Umma take ƙwace nata ta bayar, sai ta sayi mai arha ta bata, wani lokacin ma sai ta hana ta mai arhar. Shi kuma Abba da yake ba a gida yake wuni ba, kullum yana kasuwa, ba sanin me yake faruwa yake yi ba. Hijabi ta ɗauka ta saka, shi ma duk ya ɗan yi fari. Kayan ta mayar ta rataya a saman ƙofa. A cewa ta idan ta dawo daga makaranta sai ta wanke, tunda yau jarabawa biyu za su yi. Fitowa ta da jakarta a hannu, ganin Umma tana zuba ruwa a buta, ta ce, "Sai mun dawo, Umma." Wata uwa harara Umma ta jefa mata, da ba za ta yi magana ba amma sai ta ce, "Ko ki dawo ko ki dawo a can duk uwa ubansu ɗaya." Jikin Jidda sanyi yayi, hakan ya saka ta kalli Ummar, kamar za ta yi kuka. Duk da wannan kalamai ne wanda ta saba jin su, amma a koda yaushe aka mata su sai ta ji su tamkar sababbi ne tal a leda aka buɗe. Suna zame mata sababbi a koyaushe, domin kalamai ne marasa daɗi iri-iri ake nuna mata an tsane ta. Alhamdulillah, to yanzu kwar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na uku. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.